Bar mu tana magana kan mummunar al'ada da ta shigo wannan gari, ita ce matsalar liwaɗi da matsalar ma masu son auren jinsi. Wannan babbar musifa ce da take fuskantar al'umma ko take fuskantar wannan gari. Sai dai la nashku illa ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu kai ƙara ne kawai zuwa ga Allah, kuma shi Allah ya mana shaida kawai mun faɗa. Amma wala Allah irin halayyar da muke gani ta manya a gari, ba ma jin cewa za a yi wani abun da ya kamata a yi, sai dai Allah kawai ya shaida mun isar. Wannan shine kawai. Amma tun ba muke ta magana ire-iren waɗannan abubuwa a garin nan kaf babu wani babba wanda ya taɓa cewa abin da kuke abin kirki ne, babu shi. Ba wanda ya taɓa fuskantar mu cewa duk abin da muke na al'umma, ba wani wanda ya taɓa fuskantar mu ya ce kai kun cancanci abin da a yaba muku. Hasali ma suna ɗaukar mu opposition ne, abokan gaba ne. Saboda haka Allah ka shaida, mun sani idan wannan musibar ta zo ba za mu tsira ba. Fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Mun san ba za mu tsira ba in wannan musibar ta zo, duk da kuma mun faɗa. Saboda haka sai dai a jira fushin Allah, a jira fushin Allah. Wannan shi muke maimaitawa, a jira fushin Allah. Amma zai yi fushin, na tabbata, domin saba masa aiki. A wannan garin ake wannan abu, a wannan garin kuma mun yi magana, mun yi magana, babu wani mutum ɗaya babba wanda ya mana magana, babu shi. Ya za ka yi? Sai dai kawai innama ashku basi wa huzni ila Allah, kawai shi ne. Allah mun kai maka ƙarar wannan al'amari kawai, amma ba mu kai ƙarar kowa ma yanzu. Mun kai maka, kai ne mai yin komai, in ka karɓi ranmu shikenan. Wannan shi ne kawai. Sannan sai matsala wadda take faruwa a Gabar ta Tsakiya. Wannan rigimar mutane suna kallon ta kamar za ta iya shafan duk duniya gaba ɗaya. Bar wani mutum wai yana zaune a nan yana kallo. Ƙasashe ba su yin abin da ya kamata. Waɗanda suke zalunci ba za a tsawata musu, ba za a ce musu kawai ba. Kuma dama annabi yana tsaye ce alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna, sai da ya faɗa sau uku. Kuma ya nuna sharq, Gabar ta Tsakiya. Saboda haka fitina ta nan take, kuma fitinar za ta zo sai ta cinye duniya. Fitina ce, manzo Allah ne yake magana. Saboda ko dai mutane su ta aikawa da addu'a su, ko kuma su zauna su ta kallo a TV ana ta kona yara, ana ta fasa kan yara, ana ta wani abu. Ni ba zan iya kallon irin wannan abu. To mutane ma ai tutturawa suke ta akan me? Ai mummunan aiki ba a tura shi, kar ka ba da gudumawa akan yaɗa shi, sai dai ka ba da gudumawa akan tsayar da shi. Mutane ba su yin addu'a, ba mai tashi cikin dare ya ce Allah ya sauke wannan abu, sai ‘yan kaɗan daga cikin al'umma. Da kawai wani abun burgewa ne ma yana gani, ta ɗaukar yaran ƙanana, ‘yan jarirai an fasa musu kai, an yi wane ne, shi kenan wannan abun kallo ne. Fitnatu hahuna, shina tana nan, in ji manzon Allah ya ce fitina tana nan, fitina tana nan, tana nan, haka ya nuna. Haka duniya dole mutane su aika musu da taimakon addu'a. Allah ya sauke. In kai wannan ma kayi iya gudunmawa da za ka iya, tunda ba zuwa za ka yi can ba. Sai addu'a Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari. Za mu ji illoli wanda liwaɗi suke jawowa cikin wannan al'umma ɗin. Yanzu ana nema ma a mai da shi kamar wasu ƙungiyoyi ne wanda ake da musu rijista, kaga kenan gwamnati ta yadda a yi. Abinda Allah ya yi tsawa yanzu gwamnati ta yadda a yi. To kaga ita gwamnatin ai sai dai mu ɗauke ta mu tura ta zuwa wajen Ubangiji, mu ce ga ta nan Allah, abinda ka hana suka yi wa rijista suka ce a yi. Sai Allah ya san yadda zai yi da ku. Allah zai yi yadda zai yi da ku. Ba mun sani musifar ku za ta iya shafan mutanen kirki. Allah ya yi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta alfasha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta zunubai dukkan su gaba ɗaya ba tare da istisna'i ba.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsananta uƙubar liwadi da zina da saduwa da dabba da masu istimna'i da hannu, masu fitar da maniyinsu da hannu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kowa zai dawo gare ni, zan sakanka masa da irin mummunan abin da ya aikata, wa zan sakanka ma waɗanda suka kyautata da kyakkyawan aiki. Amma da mai kyau da mummuna duka, idan musifa ta zo a duniya sai ta shafi kowa. Na haka kowa ya shafa ma kansa ruwa. Bar jin kana cikin gidanka kana zaune, wai yara ne suke yi, ba za ka yi magana ba, ba za ka ba da gudunmawa a hana ba. Na rantse da Allah, idan musifar ta zo sai ta shiga gidanka. Wannan Allah ne yake magana. Ku ji tsoron musifar da in ta zo har ku sai ta gama da ku. Muna gode ma Allah Maɗaukaki, muna roƙonsa mawafaƙa tare da shiriya. Muna gode ma Allah a bisa ni'imar hankali da ilimi da ta musulunci da ya bayar. Muna neman tsari daga wajen Allah daga ƙasƙantuwa da halaka. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda ya hane mu da siffantuwa da siffofin fasikai, ya hane mu mu siffantu da siffofi na ɓatattu. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya turo annabi da kyakkyawar mafita, wato manufa, da maɗaukakiyar manufa, da mafi ɗaukakuwar ƙarshe. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da sahabbansa mutanen tsoron Allah da shiriya, da kuma waɗanda suka yi biyayya suka koma gare su, da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama, tare da aminci amintaswa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah ita ce mafita. Allah yana cewa wanda duk ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita cikin al'amuransa, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, to Allah din ya isan masa. Ya ku bayan Allah abokan ƙauna, hakikatan wallahi ya bayyana kuma ya fito fili sakamakon mummunar tarbiyya da watsi da ake da matasa, sakamakonsu ya fara fita a cikin wannan al'umma. An yi magana, an yi magana, ba a ji ba. Iyaye an gaya musu, an gaya musu, ba a ji ba. Wallahi ya bayyana sakamakon mummunar tarbiyya da watsar da yara da aka yi, sakamakonsu ya fara fita yanzu a cikin al'umma. Waɗanda suka yi ƙoƙari da waɗanda ba su yi ba, kowa sai ya girbi abin da aka shuka a cikin wannan fitina. A lokacin da fitinar za ta shaƙe shi kuma ba shi da yadda za a yi fita daga cikinta. Kamar yadda a yanzu al'umma ta fara shaidawa guraben waɗannan watsi da ake da ‘ya'ya da barinsu da su aikata abin da suke so ya fara bayyanuwa akan ‘ya'yan samari matasa. Hakikatan abin da yake bayyanuwa na al'amura ɗin sakamako ne na irin waɗanda aka yi watsi da tarbiyyarsu, aka ƙi kula da al'amarinsu, aka bar su. Sun fara daga fanɗare ma iyayensu, suka dawo suna fanɗare wa malamansu a makaranti, suka kuma koma layin shaye-shaye. Abin da ya ɓata hankalinsu ya shigar da su wani al'amari daban. Yau har aka zo aka fada cikin layin da ɗan adam zai barbari ɗan adam ɗan uwansa namiji. Ya zamanto suka yi nesa da addini. Dole ne za mu girbi abin da muka bari ya shafe mu, don mun bari ne ya zo ya shafe mu. Saboda haka kowane gida da kowane mutum, kada ba ka yi tsammanin dan ba a yi a gidanka ba ko ba dan ɗanka ba, musifar sai ta zo ta same ka a nan gaba. Wannan bala'i zai yi daidai da kowane irin family. Kowa ya shafa ma kansa ruwa. Wannan al'amarin zai raba tsakanin miji da mata. Wannan al'amarin idan an bar shi sai ya yi daidai da dangi a cikinsu, kuma zai juya rayuwar ɗan adam daga ɗaukaka zuwa ƙasƙanci, sannan daga namiji zuwa matintaka, sannan daga wadata zuwa talauci, duk zai jawo, sannan daga lafiya zuwa rashin lafiya.
Daga cikin sakamakon mutane abin da za su girba shine mummunar tarbiyyar da suka ɗora 'ya'yansu ta ba za a yi musu magana a hana su wani abu ba. Yanzu ya fara bayyanuwa, Lutu yana bayyanuwa a tsakanin matasa a cikin mafi yawan garuruwa, kuma a nan jihar ma ba wai a wani ba. Wannan kuma cuta ce da ayyuka da zunubai waɗanda Allah ya azabtar da mutanen Lutu a kansu matsananciyar uquba, saboda girman munin wannan aiki da kuma hatsarin da yake tattare da shi. Zunubi irin na luwaɗi yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda yake hana ruwan sama, wanda yake jawo fushin Allah akan bayansa, wanda yake sa sarari ya zama mai kunci, wanda lafiya take zamantowa babu ita sai rashin lafiya ta maye gurbinta. Zunubi ne wanda ke girgiza sama, zunubi ne wanda ke yanke dukkan wani abin da yake ɗaukaka na girman mutane, zunubi ne wanda yake saukar da bala'o'i iri daban-daban da mummunar makoma a ranar tashin alkiyama. Cuta ce mai yin fata-fata da ɗan adam, mummunan aiki ne wanda Allah baya son sa, aibi ne wanda ba a wani aibin da ya wuce shi, yana kashe kyawawan ɗabi'u, yana kuma rayar da munanan ɗabi'u a cikin al'umma da kashe-kashen rayuka. Aiki ne wanda ya zamanto ana zaginsa, ba a yaba masa. Aiki ne wanda duk bayin Allah suka la'ance shi. Aiki ne wanda yake sa ɗan adam ya zamanto marar mutuntaka, mai aikata shi la'ananne ne, wanda ake aikatawa da shi ya ɗauki fushi ne a wajen Ubangiji. Ɗabi'a ce mummuna, aiki ne mai rasar da daraja da ƙima da mutunci na kowane mutumin da yake aikata irin wannan aikin. Amma duk da waɗannan muni, wawayen mutane suna aikatawa da yara 'yan ƙanana waɗanda ba su san tunanin ma da ake abin da ake musu ba. Da haka wannan musifar ta taso tun farko. Allah ya saukar da uquba akan irin waɗannan mutane da suka fara, uqubar da ta dace da irin halayyarsu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala a fili ya ce zan halakar da waɗannan mutanen alƙariya ɗin, domin mutanen alƙariyar sun kasance azzalumai, don haka zan halaka su. Kamar yadda annabinsa shi Allah ya umurce shi da ya fice daga irin wannan garin saboda yaɗuwar irin wannan mummunan aiki. To kai yanzu wani gari zaka fita ka je? Annabi Lutu dai Allah ya umurce shi ya ce ya fita daga garin. To kai yanzu ina zaka je ka bar garin? Kaga kenan dole musibar ta ritsa da kai a cikin garin. Da shi ma sai da Allah ya fitar da shi sannan ya saukar da bala'in ya ritsa da waɗancan mutane. To ina zaka je kai yanzu? A garin ku ake, kuma a ƙasar ka ake, kuma kila ma a kusa da gidanka ake. Ta ina za ka tsira idan musifar wannan musifar ta afku? Ba za ka tsira ba, babu wani ɗaya da zai tsira daga cikin wannan, kamar yadda Allah ya faɗi. Allah ya umarci Annabi Lut yake cewa ka fita da iyalanka da wani yanki cikin dare, ko waiwaye ban yadda ɗaya daga cikin ku ya waiwaya ya kallo wannan garin ba, illa matarka kaɗai da yake tana da hannu cikin waɗannan ayyuka kuma tana ɗaure musu gindi wajen aikatawa. Ita ma abin da duk ya same su sai ya samu wannan mata. Haka Allah ya yi mata. Ita kuma alƙawarin ku da asuba zai afku, don haka cikin wannan daren ku fita, da asuba za mu yi maganin garin. Ya ku musulmai, waye yake da ƙarfin hana Allah wannan? Babu wanda ya isa ya hana Allah wannan. Balle raunin da muke da shi, da gwamnatocinmu da sojojinmu da 'yan sandanmu da duk wasu masu jin masu tsaro ne, ba wanda ya isa ya hana Allah aikatar da wannan. Domin masu aikin mala'iku ne, su kuma a ganin su aiwatarwa kawai suke da abin da Allah ya umurce su, ba sa sabawa. Ya kuma musulmai, haɗa irin wannan uquba a saukar a dulmiyar da garin, a ɗaga shi a kifar da shi, a saukar masa da laka ta simintin wutar jahannama, a biyar da ita da tsakon kwani na musifa, a halakar da irin waɗannan mutane. Lalle ka san haɗa musu irin waɗannan uquba daban-daban dalili ne wanda yake nuna maka tsananin ɓarnar da suke aikatawa. Don haka duk mai Lutu ba wanda ya kai shi aikata mummunan ɓarna a cikin al'umma, ko babu wanda yake son a halakar da al'umma a kawo girgizar ƙasa kamar irin wannan mutumin, saboda tsananin girman zunubinsu da girman alfasharsu da suke aikatawa. Tabbas babu shakka waɗannan aiki aiki ne wanda hatta dabbobi sun nesanta kansu daga irin waɗannan ɗabi'a.
Alfadari da yake tafiya a daji baya irin wannan ɗabi'ar, ya bi namiji ɗan uwansa baya yi. Kai jaki da yake tafiya wanda aka san shi ita ce dabbar da tafi kowace balidanci, baya bin jaki ɗan uwansa. Amma ga jakin ɗan adam yana bin jakin ɗan adam kuma yana kuma masa barbara. Kai malamai suka ce hatta kare da alade ba su da irin wannan mummunar al'ada. Illa ɗan adam shi ne yake da irin wannan mummunar al'ada. Kare da alade ba sa aikata irin wannan, balle sauran dabbobi. Idan da yaya ɗan adam zai zo ya afka akan namiji wai dan biyan bukatarsa har ma yana neman a ɗaura masa aure da shi? Wallahi ya san wannan abin da yake yi ya saba ma hankali, kuma ya saba ma addini, kuma ya saba ma al'adar da mutane suka tashi a kanta. Saboda abin da ke cikin wannan aiki na hatsari da rashin lafiya da sharri wanda yake bazuwa, wanda yake halakar da al'umma. Ya ku musulmai, halinmu ya iso, mun iso gurin a yanzu, hali ya kawo mu, mun waye gari yanzu muna jin tsoro akan ƴaƴa maza sama da abin da muke jin tsoro akan ƴaƴa mata. Domin wannan musifar ta fi ta ƴaƴa mata. Babu shakka mawadata ne kuma mafi yawa su suke wasa da irin da manya-manyan mutane masu mukamai iri daban-daban, su suke taharruki da ɗa namiji har sha'awarsu ta tashi kuma su yi amfani da ita. Babu addinin wanda zai hana su, babu kyama da za ta yi musu tsawa, ko babu wata gwamnati da za ta yi musu tsawa. Hasali ma dama ake ba su su yi rijista su yi komai. Saboda haka ita kanta gwamnati ta shafa ba kanta ruwa, Allah zai ga ta idan dai bata ɗauki mataki ba. Babu wani mutumin da Allah ba zai ga ƙarshensa ba. Ya ce duk duniyar mu ne za mu gaje ta, kowa zai mutu ya batta. In muƙami kake ji za ka tafi ka bari, in tsiyama kake ji za ka tafi ka bari, in tsabar da'a ba Allah kake ji da kyawun ayyuka ma za ka tafi ka bar wannan duniya. Annabawa sun tafi a shararai tatattun mutanen banza irin su Karuna da su Fir'auna da su Hamana duk sun bar duniya. In tsabar iskanci kake ji duk sun tafi sun bar duniya. Saboda haka kowa ya shuka kuma zai girba. Ina mazaje masu gyara, ina hukumomin da ake cewa suna gyara, ina waɗanda suke ba mu al'umma tarbiyya, ina malaman makaranti, ina majibinta al'amuran 'ya'yan da suka haifa, ina kuma masu shari'a waɗanda su ne ƙololuwa da ake son su yi hukunci, ina suke? Duk waɗannan kowa ya sani sai Allah ya tambaye shi abin da yake aikatawa. Ɗan sanda kake ko soja, sarki kake ko gwamna, ɗan majalisa kake kowa, ko shugaban ƙasa kake, ko lauya kake mai jin cewa za ka kada mai laifi, kowa ya sani wallahi zai gurfana gaban Allah, ko ba wanda zai je gaban Allah sai a matsayin bawa tuɓaɓɓe mara takalmi, marar riga, mai loba a jikinsa a gabansa, mai gashin kai zo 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 haka. Ubangiji ya ce duk a mayar masa da gashinsa, a dawo da faratunsa, a bar shi ba takalmi kuma a saka masa lobarsa kuma ya tsaya a gaban hisabi. La haula wala quwwata illa billah. Ku sani wallahi Allah zai tambayi kowa, domin da gangan ake yin wasu abubuwa ko an aikata masu shari'a suna sakewa. Za a ga hukumomi kusan masu laifi sun fi gata akan waɗanda ma ba su yin laifin, domin yanzu abin da yake faruwa kenan. Wanda aka za a kawo mai laifi, amma kai da aka yi ma laifi to mai laifin ya fi ka gata. Ku sani wallahi Allah duk sai ya tambaye ku. Ba ɗan sandan da zai shiga kabari da bindiga da bel da uniform, ba sojan da zai shiga kabari da bindigarsa da dabel ɗinsa, babu gwamnan da zai je da mukarrabansa lahira, babu shugaban ƙasar da za a kai shi lahira wai da wasu mukarrabai suna bin sa da wani protocol, babu wani wanda zai je. Kowa zai tsaya a gaban Allah ne shi kadai. Wallahi abin da ka aikata ya fitar da kai, ko kuma abin da ka aikata ya shigar da kai. Ku fuskantar da 'ya'yanku tun kafin Allah ya saukar ma wannan al'umma da bala'i. Ya bayyana daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya taron muhajirai ya ce ɗabi'u guda biyar idan Allah ya jarabce ku da su, ina nema muku tsari kada Allah ya jarabce ku da waɗannan musifun. Yace alfasha ba za ta bayyana ba cikin mutane sai har ta bayyana kowa ya san da ita, face sai Allah ya kawo annoba, sai ya kawo yunwa, sai ya kawo musifu iri daban-daban waɗanda mutanen da suka wuce a gaba ba su san da irin wannan ba. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi. Ya kuma jibinta al'amari na 'ya'ya waɗanda suke aifa su jefar ba su damu da tarbiyyar 'ya'yansu ba.
Lalle ne ku tseratar da 'ya'yanku daga wannan jahimar wannan laifin da yake faruwa, domin tana da ukumomi iri daban-daban, akwai musifa iri daban-daban, daban ne masu nau'i nau'i iri daban-daban. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama cewa yake, wanda duk kuka same shi yana aikata aiki irin na mutanen Lutu, to ku kashe shi, ku kashe wanda kuma yake aikata irin wannan aiki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Mujahid yana cewa Allah ya masa rahama, ya ce da mai Lutu zai yi wanka da ruwan sama gaba ɗaya, ya kuma yi wanka da ruwan ƙasa gaba ɗaya, ba zai gushe ba yana cikin najasa har sai in ya tuba ya barke. Haka nan ya zo a cikin maganganu na magabata, idan Lutu yayi yawa a cikin al'umma, to Allah yakan ɗage hannunsa akan wannan halitta, sai ya ce ban damu ba, kowane rami ku faɗa na halaka ku kuka jiyo, Allah ya yi ban kwana da mu. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu shikenan sai mu jira Allah ya ɗauki hannunsa, duk inda muka faɗa shi ba ruwansa, ko ma menene ya same mu inji Allah ba ruwansa. Ya ko musulmai, barnar da take cikin luwaɗi da maɗigo da auren jinsi da ake ta ƙoƙarin yi da sauransu, barnarsa ita ce mafi girman barna da za a yi ma Allah a cikin halittarsa, kuma ita ce mafi girman barna da za a yi masa a bayan ƙasarsa. Babu shakka uƙubar wannan uƙuba ce mai girma a cikin wannan duniya da kuma uƙubar lahira. Uƙubar da za ta samu mai yin wannan a cikin duniya ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga hadisin Khalid bin Walid, yana cewa ya ga wani cikin anguwannin Larabawa yana auren namiji kamar yadda ake auren mace. Sai ya rubuta takarda zuwa ga Abubakar Siddiq yana neman shawara cewa yaya za a yi. Abubakar ya tara sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce musu ga abin da ya zo, da yake shi ne shugaba, amma yanzu irin wannan shugabancin ko ka gaya masa ga abin da ya zo ba ruwansa, ba zai ma kula ka ba, wataƙila ma ya ɗauka cewa ka cika magana, ka cika tayar musu da hankali. Amma takardar tana isowa wajen Abubakar sai ya tara sahabbai gaba ɗaya, ya tara su, wanda ya fi magana mai tsanani shine Sayyidina Ali, shi ne ya fi magana mai tsanani. Sai ya ce ba Abubakar, ya ce ya Ababakar, ka san dai wannan aikin aiki ne wanda wata al'umma ita kaɗai ta fare shi, banda ita wannan al'ummar babu wata, kuma kun san abin da Allah ya yi da waccan al'umma din. Saboda haka ni ina ganin a ƙona wannan mai rudin, a kunna masa wuta sai ya mutu. Sai aka rubuta ma wato Khalid, Khalid sai ya kamo shi aka ɗora shi, sai aka kunna masa wuta sai da ya ƙone. Wannan magana ta yi maganganu da yawa, har sai daga baya aka zo aka samu cewa hadisin manzon Allah ya ce ba a azaba da wuta sai ubangijin wato wuta. Don haka dan Abbas yake da ra'ayin cewa a duba a gani idan akwai wani ginin da ya fi kowanne sama in za a kwatanta da abin da Ubangiji ya yi, to a hau da mai yin lutu idan za a yi masa hukunci, a hau da shi gidan sama, sai a gudo shi daga can sama ya faɗo. Idan ya mutu shi kenan, in bai mutu ba a sake hawa da shi, a runkudo da shi har sai ya mutu. Shi ya yi kiyasi ne sa waje Allah aliyaha safilaha, ya ce saboda Ubangiji ya ce garin ya ɗaga sannan ya kifar da shi. Haka saɓanin sahabbai ya faru, amma dai magana wacce babu saɓani a kanta ita ce hadisin Annabi, hukuncin mai lutu kisa ne inda an same shi, wannan shine babu saɓani a ciki. Amma azabar da za ta samu mai yin lutu a ranar lahira shine na farko manzon Allah ya ce Allah ya la'anci duk wanda ya aikata aiki irin na mutanen Lut. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, kuma ya maimaita wannan har sau uku. Duk mai lutu idan ka same shi tsinanne ne, Allah ne ya la'ance shi. Haka nan kuma ma'anar la'ana shine Allah zai nesanta shi daga rahama. Babu shakka masu 'ya'ya, abinda za mu gaya muku shine faɗin Allah da ya ce ya ku masu imani, ku tseratar da 'ya'yanku da iyalanku daga barin wuta, wutar da makamashinta su ne mutane da duwatsu, a kanta akwai mala'iku masu ƙarfin gaske masu tsanani, waɗanda suna aikata abin da Allah ya umurce su ba sa saba masa. Saboda haka illoli da suke faruwa a musifar wannan abubuwa da za su faru, na farko shine yaɗuwar wato sharri. Babu shakka duk al'ummar da ruɗu ya faru a cikinta yake yaɗuwa, to ta jira sharri zai yaɗu a cikinta da alfashanci za su faru da yawa. Na biyunsa shine abin da zai biyo baya, Za a samu gwagwaren matasa da ba za su yi auren ba, ta wannan hanyar za su yi ta su biya bukatunsu, domin biyar bukatunsu ta wannan hanyar shi ne zai fi musu akan yin aure. Sannan za su jawo al'umma kuma bala'i. Na uku shine yana tauye ci gaban ƙasa, yana tauye tattalin arzikin mutane, yana tauye bunƙasar tarbiyya da dukkan halayya na ci gaban al'umma na kasuwanci ko na noma. Abu na huɗu shine wannan aikin yana shishigi da ta'addanci akan lafiya, wato baya barin mai yin sa ya samu lafiya, ingantacciyar lafiya, kuma baya barin wanda za a yi da shi ya samu ingantacciyar lafiya. Abu na biyar shine wato yana da hatsarin samar da yawan faduwar zuciya da rikita-rikita da bakin ciki da rasa inda za a yi a samu mafita. Kuma idan an kula yanzu wannan gwamnatin da waɗannan al'ummar ƙasar gaba ɗaya, ai kamar an rasa mafita ne, kuma an ruɗe, amma rasa ina za a yi yanzu. Saboda haka irin waɗannan zunuban suna sa kowa ya ruɗe a bayan ƙasa, da malaman da gwamnatocin da kowa da kowa. Allah ba zai taɓa wa mutane ba su hanyar da za su bi su fita ba, sai dai duk inda suka yi sai Allah ya takura gurin. Kuma wannan shine abin da yake faruwa ba wannan al'umma. Tunda aka fara tsada ba ta sauka, tunda aka fara rikita rikita baya yin baya sai dai ya gaba, tunda aka fara rudewa kuma rudewar ƙarin ƙaruwa take saboda irin waɗannan musifu. In ma ba ku sani ba, waɗannan zunuban su suke jawo mutane irin waɗannan abubuwa. Sannan hankali yana dugunzuma ya kasa fahimtar gaba ko baya. Abu na shida shi ne wato rayuka suna zamantowa sun ɗimauta da baƙin ciki da takaici. Ɗaiɗai ne za ka samu ya yi sati biyu a rayuwarsa yana jin farin ciki, ɗaiɗai ne a cikin mun nan. Kowa watakila rabin wuni in yi farin ciki to rabin wuni sai ya ƙare shi da baƙin ciki, kuma duk haka muke tafiya. Wannan shine Allah ba zai ba mu kwanciyar hankali ba, ba kuma zai sa nutsuwa a cikin mutane ba. Abu na bakwai shine yana kawo samun saiɗara ta abin da duk ya sa ka a gaba, abokin gaban ka zai ci nasara a kanka sai a bashi fawa. Sa'annan abu na takwas yana canza fitarar ɗan adam, ya fita daga mutum ya koma dabbanci, kuma wannan shine abin da yake faruwa shi ma. Abu na tara shine yana gusar da ni'imar da Allah ya yi akan bayi. Yanzu ko kana da kuɗi ba wata ni'ima ta kwanciyar hankali da kake da ita, ko kana da kuɗi wallahi ina ce dama dai mutane sun ɗauka kuɗin shine iya gatar su. To Allah ba zai ba ku kwanciyar hankali ba, ko ba zai ba ku ni'imar jin daɗin dukiyar ba. Kuma wannan shine abin da yake faruwa, mai kuɗi yana kuka, matalauci yana kuka, bala'in lu'u da bala'in maɗigo da sauran waɗannan abubuwa duk su suke jawa irin waɗannan abubuwa. Abu na goma shine yana rusar da ɗabi'u masu kyau, yana lalatar da halayya masu kyau. Abu na 11 sababi ne na halakar garuruwa. Haka kawai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya dirkakar da ƙasa ko kuma ya kawo mata girgizar ƙasa ko wani abu na daban na musifu iri daban-daban. Abu na 12 shine yana canza halitta, ma'ana yana canza ɗabi'a. Ɗabi'ar ɗan adam sai ya zamanto bai sha'awar mace ƴar uwa wata jinsinsa ce, amma sai ya rinka sha'awar wato ɗabi'arsa ta canza. Yanzu shi akasin abin da ake son ya tafi, wanda Allah yake son ya tafi, akasinsa yake bi. Idan an ce yi nan ba shi zai yi ba, in an ce aure mata ba zai aura ba, luwaɗi zai yi da maɗigo. Saboda haka ɗabi'a ta canza ta dabbanci, ɗabi'ar da dabbobi ma ba sa yin ta. Abu na 13 shine yana riskar da cututtuka iri daban-daban a jikin ɗan adam. Abu na 14 shine yana samar da musifar tauyewar ƙoyayen halittar ɗan adam, domin yana zuba su a inda bai kamata ba, kuma za su yi illa a inda ake zuba su. Wannan yasa za ka ga duburar wanda ake masa lodo kullum baya samun kwanciyar hankali. Daga ƙarshe cuta ce wanda za ta kama duburar, ko ya zamanto shi da kansa sai an saka masa napkin ko wani abu pampers ko wani abu mai kama da haka. Saboda wannan abun Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa shi ya cutar da wannan duburar da ake wannan amfani da ita. Na 15 shine yana gusar da samun nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Abu na 16 shine yana ɓata ruwan shan mutane, yana gurɓata iska, yana canja yanayi da ake rayuwa a cikinsa, yana kuma canza tsirrai, yana hana amfanin gona ya yi daɗin da ake so ya yi daɗi a kansa. Shi yasa za ga yanzu abubuwa da yawa sun canza daga yanayin yadda ake shan su. Abubuwan shaye-shaye da ake sha yanzu da yawa ɗanɗanon su ba irin yadda yake a da ba ne. Wannan musifar lutu ita take jawa ire-iren waɗannan al'amura. Abu na 17 shine yana shafar da albarka, yana kawo girgizar ƙasa, yana kuma kawo laifuffuka da musifu iri daban-daban. Abu na 19, mai yinsa Allah zai sa shi maƙiyi ne a cikin zukatan mutane, bai ƙaunar kowa, bai son kowa ya masa magana, shi kullum yana jin haushin al'umma. Abu na 20 shine Yana yaɗar da sharri a cikin talikai da sauran wasu musifu iri daban-daban. Waɗannan abubuwa kaɗan ne da auren jinsi yake jawa, da luwaɗi yake jawa, da maɗigo yake jawa mutane. Saboda haka ko dai a gyara ko kuma a jira bala'i ya ta shigawa cikin al'umma ko ba wanda ya isa ya tare shi. Allah ya ce ku ji tsoron fitina wadda idan ta taso ba waɗanda suka yi zalunci kaɗai take samu ba. Ku yi wa manzo Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi tsira a bisa manzanka, ka yi albarka a bisa bawanka kuma manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yarda da halifofinsa guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran dukkan sahabbai gaba ɗaya da dukkan waɗanda suka bi su tare da kyautatawa har zuwa wato ranar sakamako. Ya Allah ka kyautata halayyarmu, ya Allah ka sa mu cikin masu tuba, ya Allah ka sanya mu cikin masu tuba, ya Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su rabauta da aljanna, ya Allah ka tseratar da mu daga wuta, ya Allah ka kyautata shugabanninmu, ya Allah ka kyautata waɗanda suke jagoranci suka jibinci al'amarinmu, ya Allah ka kyautata halayyar waɗanda suka jibinci al'amarinmu wajen shugabanci. Allah ka yi musu muwafaqa waɗanda suke jagoranci a cikinmu ya Allah, ta hanyar gusar da wannan mummunan ɗabi'a, ta hanyar gusar da waɗannan munanan al'amura a cikin al'umma, ta hanyar bayyanar da kyawawan al'amura da nau'o'i na alhairai iri daban-daban. Allah ka azurta su da abokai nagartattu masu musu nasiha waɗanda za su ji nasiha domin gyara waɗannan al'amura. Allah ka kyautata matasan musulmai, Allah ka kyautata matasan musulmai, Allah ka tsare su daga irin wannan mummunan aiki, Allah ka kiyaye musu kafirci ya Allah, ka kiyaye musu fasikanci da saba maka ya Allah. Ubangiji ka saka yardarka a cikin zukatansu ya Allah, su yarda da hukunce hukuncenka ya Allah, ka sanya su cikin shiryayyu ya ubangijin talikai. Allah ka ɗebe bakin ciki daga masu bakin ciki, Allah ka yaye takaici daga masu takaici, Allah ka ɗebe ma dukkan waɗanda suka zamanto suna rayuwa cikin tsanani, ka canza musu da sauƙi ya Allah. Ubangiji ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka tabar da shirka da mushrikai, Allah ka sanya mummunan sakamako akan 'yan ta'adda masu kashe mutane. Ubangiji ka yi maganin su ya Allah. Ubangiji ka ɗauke mana wannan yunwa, Allah ka ɗauke yunwa daga ƙasar nan, Allah ka ɗauke yunwa daga ƙasar nan, Allah ka ɗauke rashi daga wannan ƙasa. Allah wahalhalun da suka damu al'umma ka yaye musu ya Allah. Ubangiji ka ɗebe mana wannan bala'i domin ba mai ɗebe shi sai kai ya Allah. Ya Allah muna tuba, ya Allah muna tuba gare ka, ya Allah muna tuba gare ka, ya Allah muna salati ga manzanka bawanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya ubangijin talikai. Allah ka sauƙaƙa al'amarinmu ya Allah. Allah kada ka tsananta mana ya Allah. Ubangiji ka sauƙaƙa mana ya Allah. Ya Allah kada ka tsananta mana ya Allah. Ubangiji kai mana arzikin mutuwar shahada idan mutuwar mu ta zo. Allah kai mana arzikin mutuwar shahada idan mutuwar mu ta zo. Allah kai mana arzikin mutuwar shahada idan mutuwar mu ta zo ya Allah. Ubangiji ka warkar da marasa lafiyar mu ka ji kan mamatan mu. Ubangiji ka warkar da marasa lafiyar mu ka ji kan mamatan mu. Ubangiji ka warkar da marasa lafiyar mu ka ji kan mamatan mu ya Allah. Ubangiji ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.